بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ɗan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo da jinjinawa da miƙa wuya da sallamawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, wa lahul hukmu wa ilaihi turja'un, wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Muna godiya gare shi da ya ni'imta mu da ni'ima ta addinin Musulunci da kuma ni'ima ta lafiya, kuma ya ba mu dama muka haɗu da juna a wannan masallaci, ɗakin Allah mai albarka, masallacin da aka masa laƙabi da Masjidu Abubakar As-Siddiq a nan Guest Phase 2, birnin Kebbi, jihar Kebbin, Najeriya. Hakika wannan haɗuwa ce da take cikin jerin gwanon waɗansu nasihohi na ziyarce-ziyarce na da'awar Musulunci da muka ƙullo ta tun daga garin Bauchi. Da yardar Allah, mun ƙudiri aniyar za mu zaga mafi yawa daga cikin jihohin arewa maso yamma na Najeriya. Mun taso tun daga ranar Lahadi 4 ga wata, muka fara cin zango a Kanon Dabo. Daga nan muka wuce garin Funtuwa a jihar Katsina. Daga nan muka ƙara zuwa Gusau na jihar Zamfara. Daga nan muka zarce zuwa Sokoto, birnin Shehu. Sannan daga nan kuma sai gashi mun zaka a birnin Kebbi. Jiya mun yi karatu a Masjidu Sahaba, yau kuma ga mu a Masjidu Abubakar As-Siddiq. Gobe kuma da yardar Allah duk dai muna nan, za mu ƙara gaba mu je birnin Jega. In Allah ya so dai sai mun dangana da boda. Jihohi guda biyu suka rage a cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya, jihar Kaduna da jihar Jigawa. Jihar Jigawa makwabciya ce a gare mu, don haka koyaushe muna iya zuwa. Jihar Kaduna kuma da yardar Allah nan ba da jimawa ba, kafin nan ma kwanaki kaɗan da suka wuce kun ji mu mun zazzaga Wurare daban-daban a jihar Kaduna. Nan da yake shi ke da ɗan nisa, shi yasa muka yi wannan haɗin gambiza. Muna fata wannan yawace-yawace da muke yi akan tafarkin da'awa, kira zuwa ga Allah da kuma haɗa zumunci sakamakon nasiha wa juna da faɗakarwa da karantarwa, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin albarkarsa. Muna amfani da iya 'yar damar da Allah ya bamu ne ta ƙarfi da lafiya, wanda aro ne kafin mu rasa shi, mu samu ya zama wurare da yawa sun yi mana shaida a gaban Allah a ranar kiyama cewa mun isar da saƙon Allah, mun ce Allah ya ce, Annabi ya ce a wuri kaza. Muna fata duk fuskokin da suka gan mu da kunnuwan da suka ji mu da kuma zukatan da suka haddace abin da muka faɗa, tare da ku da muke tare da ku a nan, Allah ya sa ku yi mana shaidar alheri a gaban Allah. Abin da muke fata shine mu samu adadin masu shaida a gaban Allah masu yawa da za su ce sun ji mu muna ce abu kaza Allah ya ce, abu kaza Allah ya hana, annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni ko ya hana, saboda da fatar Allah zai mana rahama da haka, saboda rauninmu da ba dole cikin duk abin da muka sani ko muka faɗa muke iya aikatawa ba. Amma muna fatar da rahamar Allah ya mana ciko da gafararsa har mu samu shiga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai musu rahama bayan mutuwa. Allah Ubangiji ya mana rahama. Muna tawassuli da duk wannan aiki da muke yi, Allah ya sa akan tafarkinsa ne. Allah Ubangiji ya raba mu da sharrin shaidan na riya da za mu yi don a gani, na sum'a da za mu faɗa don a ji. Allah ya sa muna yin wannan ne ibtigha a wajhihil karim. Rabon shaidan kuma a ciki Allah ya cire mana shi, ya bar mu tsantsa da abin da yake ibtigha a wajhihil karim. Na sadaukar da wannan karatu ne ga abokina Malam Mujahid. Na ce shi ya zaɓi maudu'in da yake gani ya dace mu yi magana a kai. Sai ya kawo wani hadisi, ya ce shi wannan hadisi yake so mu yi sharhinsa. Da na dubi wannan hadisi, sai na sawa wannan nasiha tamu taken mizanin rayuwa. Hadisi ne wanda al'imamu Tabarani ya rawaito a cikin Al-Mu'jamul Awsat, al-Imamul Hakim ya rawaito a cikin Al-Mustadrak ala Sahihain, Abu Nu'aym ya rawaito a cikin Hilyatul Awliya, dukkansu da isnadinsu zuwa sahabin nan na manzan Allah sallallahu alaihi sallama, Sahl ibn Sa'ad as-Sa'idi. Sahal ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da kansa, ya ce: ja'ani Jibril faƙala ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, wa'lam anna sharaf al-mu'mini qiyamuhu bil-layl wa izzahu istighna'uhu 'anil nas. Wannan hadisi haka ya zo da lafazinsa a cikin riwayar al-Imamu Tabarani da al-Imamu Hakim. Kuma al-Imamu Hakim da ya ruwaito shi sai ya yi ta'aliki a kansa da cewa sahihul isnadi walam yukhrijahu. Ce hadisi ne wanda yake mai inganci a isnadinsa, amma Imamul Bukhari da Muslim ba su ruwaito shi ba. A Imamu Zahabi ta'alikinsa akan Al-Mustadrak ya yi muwafaka da Imamu Zahabi cewa hadisin sahihi ne. Amma al-Imamul Haithami a cikin Mu'jamuz Zawa'id ya ce hadisin hasan ne, bai kai darajar sahihi ba. Qala Muhammad Nasir Addin Al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha shi ma ya ce hadisin hasan ne. Ala kulli hal.
Hadisi ne da yake da ƙarfin da za a iya kafa hujja da shi. Tabbas manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya faɗi wannan magana. Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi shi ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, Jibrilu alaihi salam ya zo gare ni, yana mun nasiha akan mizanin rayuwa. Ba shi ya ce mizanin rayuwa ba, ni na auna abin da ke cikin ma'anar hadisin na ce masa mizanin rayuwa. Ya ce da shi, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka rayu duk yadda ka ga dama, ko zuwa yaushe ka samu dama ka rayu, ka ci moriyar rayuwarka, kuma ka rayu yadda kake so, kuma ka rayu tsawon yadda ka ga dama. Fa innaka mayyit, amma ka sani komai daren daɗewa rayuwar nan za ta katse, daɗin nan zai ƙare, kuma za ka mutu. Ya ce da shi, ma'auni na biyu a rayuwar nan shine ahbib man shi'ta, ka so duk wanda kake so, ka ƙaunaci duk wanda ka ga dama a rayuwar nan, amma ka sani za ka rabu da shi wata rana. Ya ce da shi, ya Muhammad, ka yi aiki na abin da kake so a wannan duniya, amma ka kwana da sanin duk abin da ka aikata za a yi maka sakayya a kai. Sannan ya ce da shi, ka sani cewa darajar mumini tana ga tsayuwarsa a cikin dare ya yi sallah. Ya ce kuma ka sani ɗaukakarsa kuma a cikin wannan duniya ita ce yawan yadda ya guje wa abin hannun mutane. Wannan hadisi yana kunshe da waɗansu ma'aunai guda huɗu waɗanda mumini ya kamata ya riƙa auna rayuwarsa a kansu, zai rinka gane kusancinsa da Allah ko kishiyar haka, zai rinka gane daidaitonsa a cikin addini ko kuma rashin haka, zai riƙa fahimtar shin yana kan tafarkin da zai bulla da shi ko ya kauce hanya. Sannan kuma zai rinka sa wa mutum ya zama yana da wani mizani ko geji da zai zama yana ɗan tarewa mutum lokacin da shaiɗan ya kawo hari. Idan mutum ya tuna da ma'anonin cikin wannan hadisi, zai rage wani abun kuma zai ƙara wani abun. Kamar ma'auni ne na adjustment a rayuwa da zai sa a nan ka ƙara saboda ta can ya ragu, a can ka rage saboda ta nan ya yi yawa. Wannan hadisi, Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Sahal ibn Sa'ad ibn Malik as-Sa'idi al-Ansari, sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi sallama mai daraja, cikin matasa ko ma yara-yara cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi sallama yayin da ya hijira. Ya same shi yana yaro ne ƙarami wanda bai wuce shekara 9 ba. Mahaifinsa da shi da familinsa duka suka yi imani. Mahaifinsa Sa'ad ibn Malik As-Sa'idi ya gama shirya, ya kimtsa akan zai zama sojan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tafi yaƙin Badar da shi. Sai rashin lafiya ya kama shi, sai Allah ya karɓi ransa akan hanya, ba isa Badar ɗin ba. Ɗan uwansa kuwa, wato babban wan shi Sahal, shi ya samu dama an je yaƙin nan da shi, yana cikin waɗanda suka yi bajinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda cika alkawari da karimci irin nasa, da aka zo raba ganimar da aka samu, sai da ya sa aka raba hadda shi Sa'ad ibn Malik, mahaifin Sahal.
Saboda ya riga ya yi niyya, don haka ya shiga cikin sojoji, ko da ba a gama da shi ba dai akwai kasonsa idan ya so magadansa su ci. Sannan shi kuma wansa daga baya Allah ya sa ya yi shahada a yaƙin Uhud. Don haka ya tashi a cikin gida ne na addini, gida ne na masu shahada. Don haka sai ya tashi da kuzarin addini, tunda har ya rasa mahaifinsa a sanadiyar addini, ya rasa ɗan uwansa babban wanda da zai riƙe su bayan mutuwar ubansu a sanadiyar addini. Ya yi karatu wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma tun daga lokacin da ya girma ya zama yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan yaƙuƙuwa, har ma yake cewa a yaƙin Tabuka shine mafi ƙarancin shekaru cikin matasa da aka je yaƙin Tabuka da shi, domin lokacin yana ɗan shekara 18. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar shi a Madina, kuma ya yi rayuwarsa a Madina. Shine wanda ya fi daɗewa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kaf a Madina kafin ya rasu. Ya yi tsawon kwana da sai da ya shekara 100 cif kafin ya rasu. Ya rasu shekara ta 91 bayan hijira, kuma kabarinsa yana nan a Baqi' a Almadinatul Munawwara. Allah ya ƙara yarda ga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Ya ruwaito wannan hadisi, ɗaya ne daga cikin hadisansa guda 188 da ya ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Jibrilu ya zo gare ni. Jibrilu alaihi salam shine babban ɗan aiken nan na Allah daga cikin mala'iku, wanda yake shine shugaban mala'iku, don haka shine Allah yake aiko shi da saƙo zuwa dukkan annabawa. Shine babban abokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mala'iku, shine kuma babban malaminsa. Allamahu shadidul quwa wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun a'a tanzilun nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq. Shine ruhul qudus, shine Jibril, mala'ika ne na Allah wanda ya fi kowane mala'ika cikin mala'iku ƙarfi da amana. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi da Al-Amin, nazala bihi ruhul amin. Kuma shi ya fi kowa ƙarfi a cikin mala'ikun Allah, shine ma'anan zu mirratin fastawa. Shi ya fi kowa kwarjini, shine kuma ya fi kowa ƙarfi ta yadda in Allah ya aiko shi da saƙo ba wanda zai iya tsare shi, shine ma'anan shadidul quwa. Sannan kuma yakan zo ya kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara daga lokaci zuwa lokaci, ya datar da shi akan karantar da hadisi ko da bai kawo masa wahayi na Alƙur'ani ba. Kamar nan da ya zo ya ce masa, kaga bai ce ka ce a Alƙur'ani ba ne, kamar da ya zo masa a cikin hadithu Jibril, wannan dogon hadisin da ya zo a siffar mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. To haka a nan ma ya zo ne domin ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama saƙo, kuma ya saba irin wannan. Kuma yakan zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga lokaci zuwa lokaci ma su yi hira, amma shi baya da wata hira sai akan addini ko isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Shi baya taɓa zuwa a banza haka kawai. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dhalik wa ma kana rabbuka nasiya. To wannan mala'ika Jibrilun shi ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana masa nasiha ne, amma sai ka ɗauka ka gane wannan nasihar da waye kamata a ce ana yi. Da ya zo sai ce da shi ya Muhammad, ya ce masa ka yi rayuwar da ka ga dama. Yanzu kai sai ka auna ka ga aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi rayuwa yadda ka ga dama, ai kai ka san kai ya kamata a ce an gaya wannan hadisin. Don haka hadisin ba ya zo ne don ya tsaya a kansa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya isar ne. Ya ce ish ma shi'ta, ka rayu yadda kake so. Yana nufi ka yi rayuwarka iya tsayin abin da za ka samu, ka more abinka yadda ka ga dama. Idan za ka yi shekara 60 ka yi, idan za ka yi 70 ka yi, 80, 90, 100 ma ka yi.
In za ka wuce 100 ma ka yi, 1000 ma ka yi, miliyan ma in za ka iya ka yi, amma ka sani za ka mutu. Yana nufin tsayin rayuwa baya hana mutuwa. Yana nufin morar abin da kake so a cikin rayuwa baya hana wata rana kuma ka koma zero, kamar baka taɓa morar komi ba. Wannan mizanin a rayuwa yana nuna mana cewa wanda ya fahimci asalin wannan duniya zai gane cewa wannan rayuwar wallahi ba komi ba ce. Aish ma shi ita, za ka iya rayuwa dogon lokaci. Wa'alam annaka mayyit, amma ka sani wallahi daga ka ga mala'ika za ka manta da daɗin da ka fara ji tun daga ranar da ka gane a duniya kake. Ba tun ana shekara 2 ake fara gane mutum ya iso duniya ba, kake fara ganewa da kanka. To har zuwa ranar da ka cika shekara 100, duk daɗin da ka ji, wallahi kana ganin mala'ika, yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idh, kana ganin mala'ika to jin daɗi ya ƙare. Ko da a ce kana da imani ta yadda za a yi maka albishir, amma ba za a maka albishir akan duniyar ba fa, za ka gane ashe da duk ba komi ka ji ba, yanzu ne za a ji daɗi a gaba. Shi yasa mala'iku albishir ɗin da za su yi wa mumini ma, Allah takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna, amma ba za a musu Bishir da albishir da duniyar ba. Shi ma zai gane cewa duniya asara yayi, to balle wanda shi ba zai ci lahira ba. Wanda duk ya zo barin duniya, wallahi zai gane duniya banza ce. Shine ma'anar ka rayu yadda ka ga dama, amma ka sani za ka mutu. Kuma rayuwar nan taka tana iya sa ka gwangwaje, ka more a cikinta ta yadda har za ka iya manta mutuwa, amma kar ka ɗauka mantawarka gare ta zai sa ita ta manta da kai. Kullum mutuwa akwai list ɗinka, kai ne nomba kaza. A yanzu haka, a yau ɗin nan, a cikin ƙidayar mutanen da za su mutu, tunda kana cikin ƙidayar waɗanda aka sa musu rai, an rage adadin cikin mutanen da da kake layi kafin ka iso su, yanzu ana cewa saura mutum kaza kafin ka. Dukkan rayukan nan namu da kuke gani a list ɗin Allah suke. Sai Allah ce a ɗauko ran wane, sai a sa a cikin gangan jikin wane. Tun kana ciki wata 4, Allah zai sa a ɗauko ranka, sai a busa a jikin gangan jikinka. Sai Allah ce a rubuta ajalihi, daga yanzu da aka sa saura kwana nawa ya mutu. Don haka idan mala'iku sun fara ƙidayar ranar mutuwanka daga ranar da aka sa maka rai, yau kwana nawa suka yi suna ƙidaya? Shi za ka yi la'akari da shi, karka ce saura kwana nawa. Su ai baka san su ba, amma waɗanda ka sani shine ka san kwanakinka. Don haka wa'alam, ka sani cewa za ka mutu. Sai ka fara kirge daga ranar da aka haife ka, yau ka yi kwana kaza, kai kanka za ka gane ka daɗe. Idan ka ce saura kwana kaza, baka da shi a hannunka, baka da tabbas. Waɗansu ma da suka mutu a irin shekarunka sun yi wannan lissafin na can gaba, sai lissafin ya katse musu lokacin da ba su shirya ba. Da sun yi lissafin wanda suka ci a baya, da sun gane ashe sun more. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Idan mutum ya je gaban Allah ya ce ya laitani, ya laitani, ya laitani, ni ban samu na yi kaza ba, ya laitani qaddamtu li hayati, ni ban gama ayyukan ba aka katse. Allah ya ce a'a, ban baka iya adadin kwanakin da sun ishi mai karɓan wa'azi ya karɓa ba. In dai wa'azin kake so ka karɓa, dole sai ka kwana 1000, sai ka kwana dubu kaza. Yanzu kwanan ka nawa a duniya? A cikin shekarunka 20, a cikin shekarunka 30, a cikin shekarunka 40, kowace shekara ɗaya tana da kwana 360. Yanzu idan ka haɗa adadin waɗannan kwanaki zuwa yau, kana da shekara da kwana dubu nawa? To.
Allah ya sa mala'iku sun rubuta ajalinka, ana ta ɗebe kwanakin. Ashe ka samu tun da kai kwana 1000 wani abu. Wani shi wa minkum man yutawaffa min qabl, akwai wanda tun bai shigo duniyar ba an hura masa ran, amma ana kirgen kwanakin, yayi wata 1 da hura ran, a wata na 5 sai uwar ta bare shi, yayi wata 2 da ɗura ran sai uwar ta bare shi, yayi wata 3, 4. Yo ashe wanda ya kai wata 8 kafin aka yi barinsa ya ma more, tunda akwai wanda ana sa ran an fara jin motsi sai ta daina jin motsin a lokacin ya mutu. To kai yanzu in ka kwatanta ka da wancan, rawa ka yi wa Allah ya baka waɗannan kwanakin, shi aka katse nasa, da kai da shi wa ya fi kirki ma a wurin Allah? Ai gara shi, tun da shi bai taɓa laifi ba. Kai ka yi laifi kaza da rana, ka yi laifi kaza da dare, amma ka kai har yau. Wa'alam annaka mayyit, ka sani zaka mutu. Wannan shine bizanin rayuwa na farko, ka riƙa tunawa da mutuwa. Idan dai ka taɓa zuwa makabarta kuma ka ga yadda ake yi da gawa, ya kamata a ce wannan ya ishe ka wa'azi. A ɗauko ɗan adam irinka, mai gangan jiki irinka, waɗanda mala'iku suka yi wa tiyata suka ciro ransa baya so, suka fizge ran, suka cire ran, suka kai ran nan inda aka ce su ajiye, aka bar wofin gangan jikin. Kuka zo kuka ɗaga da kai da wasu, aka haƙa rami. Irin wannan zafi da yanzu ake yi, irin ruwan sama da ake sheƙawa, irin abin da ke cikin rami, wannan wurin da idan ka tsuguna ya taɓa maka wando za ka goge shi, aka buɗe aka sa, aka sake turbuɗe wani a ciki, aka sa ganye, aka kawo wane ne, aka sa, aka danna ƙasa a kai, kuma kana gani ka daina ganinsa, kuma ka san yana cikin nan. Wannan bai ishe ka wa'azi ba? Wa'alam, ka sani, in ma ba za ka sani ba, to wallahi ya ma fi muni idan baka sani ba. Idan kuma ka sani, to ka sani da cewa musibar da take kanka ta fi yawa. Fa in kunta la tadri fa tilka musibatu, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Wannan rayuwar haka take, tabbas ne. Ka rayu yadda ka ga dama, amma ka sani za ka mutu. Kullu ibni untha walau talat salamatuhu yawman ala alatin hadba a mahmulu. Kowane mutum duk daɗewar da ya yi a duniya yana rayuwa yana jin lafiya, akwai ranar da zaka gan shi akan makara, idan shi ɗan gata ne. Wanda ba ma ɗan gata ba, ko makara ba zai samu hawa ba. Duk wanda ka gan shi akan makara, wallahi ka gane ɗan gata ne. Wani bai ma samu damar mutuwa a gida ba, ya mutu a can wani wuri ba a ma gan shi ba, ko bom ya tarwatse da shi, shi bai ma samu damar hawa makara ba. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ya mutu bai samu damar yin wasiya ba, kuma bai samu damar dawowa gida ba bayan ya fita ana ce sai ka dawo. Wannan rayuwar haka take. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri, la budda min talafin muqimin fantazir abi ardi qaumika am bi ukhra al-masra'u. Kuma wannan mutuwa idan lokacinka ya zo, ba a taɓa jinkirtawa wani ba, kuma ba za a jarraba jinkirtawa a kanka ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Allah ce ba mu taɓa ba wa wani ɗan adam ya dawwama ba. Kai yanzu in ka mutu sai wani ya zauna? Ana gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama innaka mayyit, kai zaka ɗanɗana mutuwa, wa innahum mayyitun, kuma su ma za su ɗanɗani mutuwa. Dukkanmu nan muna jira ne. Wa'alam annaka mayyit, ka sani zaka mutu. Mutuwa ta zo ba ta da magani. Walaqad haristu bi an udafi'a anhumu fa idhal maniyatu aqbalat la tudfa'u wa idhal maniyatu anshabat adfaraha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Duk layun da ke jikinka sai ka mutu wallahi. Mala'ikan mutuwa bai san laya ba.
Duk wanda kaga ya ɗaura laya da guru, an harbe shi bai kama shi ba, an yanka shi bai kama shi ba, ko da bai sa ba dama ba za ta kama shi ba don lokacin bai yi ba. Wallahi duk wanda lokacinsa ya yi sai ya mutu. Yanzu a cikin mutanen da suke mutuwa ba 'yan layu, ba 'yan guraye, me yasa ba su zauna ba? Ka taɓa ganin wani saboda yana ɗaura laya sai aka ce kai, ko da ya mutu amma fa ya daɗe bai mutu ba, saboda layar ta sa mala'ika ya zo sai ya yi wa mala'ikan layar zana? Mala'ika bai san laya ba. Haka idan mutuwa ce ta zo, wallahi za ka tafi. To kuma wa'azi na biyu da yake cikin wannan shine, ya'yan uwana, ba mutuwar ba ce. Ta yaya ake mutuwa? Wa'alam, ka sani, annaka mayyit, zaka mutu. Ta yaya zaka mutu? Wallahi ya yan uwana, inda ba don Allah ya lulluɓe mutuwa babu wanda ya san yadda take ba, wallahi da ba za mu iya rayuwa ba. Da rayuwar ma sai ta kashe mu. Ba mu san asalin hakikanin mutuwa ba ne, sai wanda ya zo yin ta sai ya ji shi kadai, kuma ba a taba samun wani ya gaya wa wani yaya tasa take ba. Don haka sai ka zo yi zaka ɗanɗana. Kullu nafsin ra'iqatul maut. Allah ce kowace rai sai ta ɗanɗana nata, kuma ita kadai za ta ɗanɗana. Mutum ba zai iya gaya wa na kusa da shi ya yake ji ba. Allah ya ce wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Idan ku da kuke zaune a wurin, idan za ku iya taya shi, ku mayar masa mana, ku taimake shi, ko shi ya gaya muku ya yake ji. Allah ya ce ku ba kwa gani, shi yana ganin me yake gani. Wa'lam annaka mayyit, ka sani zaka mutu. Kuma ita wannan mutuwa, idan kai babba ne, ta fi maka babbar mutuwa. Idan kai ƙarami ne, ta fi maka ƙarami. Yawan laifinka, yawan irin yadda za ka ji a wurin mutuwa. Yawan yadda ka zama babba a cikin laifuffuka da ninkaya a cikin saɓo, yawan irin mutuwar da za a yi maka babbar mutuwa. Duk wannan labarai ne daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bakin da baya ƙarya. Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku mutane, lau ta'lamuna ma a'lam, da a ce kun san abin da na sani. Ce yi wa mutane ma ya ce, inni ara ma la tarawun wa asma'u ma la tasma'un. Ya ce ni ɗin nan ina ganin abin da ba kwa gani, ina jin abin da ba kwa ji. Law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Da a ce kun san abin da na sani, da dariyar ku ta takaita, da kun yi kuka mai yawa. Wa ma talazzaztum bin nisa'i ala al-furush, da ba wanda zai iya kwantawa da mace yayin sharholiya idan ya tuna da abin da, in ya san abin da na sani, ya ce wallahi ba wanda zai iya. Wala kharajtum ila su'udati taj'arun, ya ce da dukkan ku kun fito kan titi, ba wanda zai zauna a gida, ko kuna ta kururuwa kuna jira ko mutuwar ta zo, saboda in dai irin wannan abun haka za a yi wa kowa, to ba za ku iya nutsuwa ba, ko ku fito ku ce kawai a yi ta ta kare, saboda bala'in da mutuwa take da shi. Amma Allah da hikimarsa sai ya toshe kunnen kowa, ba wanda yake jin na wani. Kawai ganin mutum kake yayi haka da ido, can sai kaga yayi haka. Me ya faru? Allahu a'lam. To jama'a, mu yi hankali, mu ɗora wannan mutuwa ta zama mana mizani a rayuwa. Mu rinka rayuwa yadda muka ga dama, amma mu sani za mu mutu. Don haka wannan zai sa ka gane ba yadda kake so za ka rayu ba, sai yadda Allah yake so. Ranka yana hannunsa, ka rayu yadda ka ga dama. Kaga kamar ba'a ake ma ai, ka rayu yadda ka ga dama, amma ka sani ranka yana hannun Allah, kuma ran da ya zo karɓa bai shawara da kai. Kaga ba za ka rayu yadda ka ga dama ba. Kuma wallahi wannan rayuwar, kamar yadda na ce, inda ka san haƙiƙanin yadda mutuwa take, to za ka ji rayuwar bata da wani ɗanɗano mai yawa. Lahira za ka gane ita ce wal akhiratu khairun wa abqa, walal akhiratu khairun laka min al ula. Annabi Musa alaihi salam In ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Kitabu Akhbaril Anbiya a cikin Sahihul Bukhari, ya ce Allah ya aiko mala'ikan mutuwa, ya ce je ka ɗauko mun ran Annabi Musa. Annabi Musa yana kwance akan gadon rashin lafiya, sai ga wani ya shigo, yana ganinsa sai gaura masa mari, sai da idonsa ya faɗo. Sai gudu ya koma ga Allah ya ce, ya Allah, ka aike ni wurin Musa kuma Musa ya mare ni. Shi kuma an kira shi akan su je su yi negotiation ne da Annabi Musa, yadda Allah ya saba aiko mala'ika ya tambayi kowane annabi yana so ya mutu ko baya so. Kowane annabi sai an bashi wannan damar. Shi da aka turo shi sai zo a mutum. Annabi Musa kuma yana kwance lokacin yana jin jiki, kawai sai ga wani ya shigo ba sallama, ya ce nan gidan akwai discipline, sai gaura masa mari, sai koma. Allah ya mayar masa da idon, sai ya ce to ka koma a mala'ika. Yana zuwa sai ya bayyana ta wani wuri, sai ce ni ne ai ɗazu na zo ka mare ni. Ya ce a'a, kaga ya tsokano babbar magana. Ya ce ai mala'ikan mutuwa ne. Sai ce to ka zo mu tafi ne? Ya ce a'a, Allah ya ce ne in zo in tambaye ka, kana son mutuwa ko ba ka so? Sai ce to za a iya ƙara mun ne? Sai ce eh, Allah ya ce za a iya ƙara maka. Allah ya ce a gaya maka, ka je ka samu saniya ka ɗora hannunka a jikin saniyar, duk inda hannunka ya taɓa yawan adadin gashin, yawan shekarun da za a ƙara maka. Sai ce ai rabbi summa maza? Ya ce in aka gama wannan sai me? Ya ce summal maut. Ya ce a to wanda aka ne mu tafi kawai yanzu. Kaga an bashi dama, amma ya gane duniyar banza ce. Ya ce in dai zan yi wannan shekarun kuma dai ƙarshe zan tafi. Ya ce shi wallahi saboda wannan duniyar da kake gani, Allah gafarta malam, wallahi duk ɗan ƙoƙarin da ka yi a ranar da ka zo tafiya sai ka yi nadaman cewa ka gaza. To ballantana wanda ya je bai mai komi ba. Sai mutum ya yi fatan da an ba shi dama ya ƙara. Hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ce magana ce kawai yake faɗa, ku rabu da shi ya gama faɗarsa ku karɓi ran. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai taɓa ƙara wa wata rai ko da gwargwadon ƙasa da sekon ɗaya ba, in dai lokacinta ya yi wallahi sai ta fita. Don haka ish ma shi ta, ka rayu yadda ka ga dama, fa innaka mayyit, kai mai mutuwa ne. Mizanin rayuwa na biyu shine wa'mal ma shi'ta wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu. Ka so wanda ka ga dama, amma ka sani zaka rabu da shi. Ka zo duniya kana son mahaifinka, kana son mahaifiyarka, su ka fara gani, su suka taimake ka a rayuwa har ka zama abin da ka zama. Kana son su saboda baka taɓa sanin wani sama da yadda ka san su ba. Amma ka riƙa ɗora wa kanka yaya za ka yi rayuwa ranar da ba sa nan, don wallahi ranar za ta zo, ko kai ka rayu ba sa nan, ko su su rayu ba ka nan. Don haka gara maka ma ka shirya yadda za ka rayu ba sa nan, domin in kai ne ka riga ka tafi kaga ba sai ka yi shiri ba, amma abin da ke buƙatar shirin ka shine ranar da za a ce ba sa nan. Don haka ka rinka aunawa yaya rayuwa za ta zama ranar da ba sa nan, amma tabbas za ta zo, sai dai in baka zauna a duniya ba. Daga baya bayan ka girma kun haɗu da wata, yau sunanta matarka, da ai ba tare kuke ba, baka santa ba, to za a zo wata rana da babu ita a wannan duniya. Kin haɗu da wani, yau shine mijinki, da ai baki san shi ba. Kuna wuni tare, ku kwana tare. Akwai ranar da za a je a haƙa ƙasa a binne shi ya kwana shi kaɗai, ke ma ki kwana ke kaɗai. Ki gama tunaninki, ki gama kukanki, wallahi ba zai dawo ba. Babu wadda mijinta ya taɓa tafiya ya dawo, sai dai ya zo a mafarki ya miki gwalo ya koma. Amma ba a taɓa yin haka ba, saboda mata sun fi ganin irin wannan dodon bangon. Sai miji ya mutu ta gani kamar ma bai halama su ma yayi halama, wallahi duk tatsuniyar shedanci.
Tsananin damuwa ne kawai da ke mata, zuciyarsu ba za ta iya ɗaukan irin abin da namiji zuciyarsa ke iya ɗauka ba. Amma ki sani, ahbib man shi'ita, ki so duk wanda kika ga dama, kowane ne, duk yawan son da kika yi nan, fa innaka mufariquhu, zaki rabu da shi. Kuma da gaske idan ya tafi, ya tafi kenan. To ba mutum kaɗai kake so ba, kana son dukiya. Ka ga da ɗan adam idan ya sai abun hawa, kafin ya fara hawa yanda yake jin shauƙi, ko da tsoho ne, ai guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Mai babur in ya wanke babur ɗinsa, wani ya ɗan sa masa ƙura a jiki, sai ga baya jin daɗi. Mai keke idan wani yaro ya ɗauka ba tare da ya bashi izini ba, sai ka ga ya ji haushi, ransa ya ɓaci. Haka mai doki. To haka duk wani wanda ya mallaki wani abu, za ga an sa zuciyarsa ta ƙwallafu akan son wannan abun. Wallahi za ka rabu da shi. Duk dukiyar da ka mallaka, yanzu ka mallaki kuɗi ya kai kaza da kaza da kaza da kaza, kana ta lissafin su, amma ka manta akwai lissafin adadin kwanakinka. Allah ya rubuta maka za ka yi kwana dubu kaza da kaza, yanzu ka yi dubu kaza da kaza, saura maka kwana kaza, ga lambobin sai karuwa suke yi. Wallahi duk kana ta tarawa wa 'yan baya ne, ba naka ba ne. Kana ji kana gani wata rana ka kwanta, dukiyar taka ce, amma wallahi baka isa ka ce kar a taba ba. Akwai wanda ba ka so ka tsana, amma wallahi sai ya ci dukiyar nan. Akwai wanda lokacin da kana nan duniya sai ya yi lobi, sai ya yi wacece, amma akwai lokacin da kana ji kana gani, wa antum hina idhin tanzurun, kana kallo, wallahi harshenka ya karye, ba ka iya magana. A irin wannan lokacin ne mutum ya ga mutuwa sai ce, rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, Allah ƙara mun ko da ɗan minti kaɗan mana, fa asaddaka, sai in ba da sadaka. Ana ta ce sadaka sadaka, Allah ina da kuɗi fa, ina da kuɗi, wa akun minas salihin, zan yi mai kirki tunda ina da kuɗi, ana samun aljanna da kuɗi. Allah ce a kama kara, ai lokacin da za ka yi ya wuce. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ba na baka dama ba, ka yi jiya, ka yi shekaran jiya, sai yanzu da kaga za ka tafi. Kalla, sai ka tafi. Shine ka yi abin ka so abin da kake so a duniya, amma za ka rabu da shi. Mulki kake kai, wallahi za ka rabu da shi. Ko kai ka sauka ka bar mulkin, ko mulkin ya sauka ya barka. Duk yadda kake jin daɗin kujera ta mulki, wallahi wani ya taɓa jin daɗin kujerar nan sama da kai a baya, kuma wallahi wani sai ya more ta sama da kai. Rayuwa ce haka take. Kana hawa kujera ka ce bismillahi, sai ka tuna mutum nawa suka zauna, da wanda ya bismillahi da wanda bai yi ba. Akwai ranar da zaka tashi ba za ka samu damar ma da za ka ce alhamdulillahi ba, sai ka tashi. Ko ka bar mulkin ko mulkin ya barka. Gara ma ka bar mulkin akan mulkin ya barka, saboda za a iya da ƙarfi a kwaci mulkin nan a hannunka. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Zaka rabu da shi ko menene. Dan adam dole ne abubuwa guda takwas su tabbata a rayuwarsa. Thamaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda lil insani yalqa thamaniya. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma saqmun wa afiya. Yace da jin daɗi da farin ciki da baƙin ciki dole ne ɗan adam sai ya gansu. Da haɗuwa da rabuwa dole ɗan adam sai ya gansu, ya ji daɗin haɗuwa kuma sai ya ji ɗacin rabuwa. Da wahala da daɗi dole ɗan adam duk mulkinsa, duk dukiyarsa, duk daɗinsa akwai ran da zai sha wahala. Sannan duk wahala kuma akwai ran da mutum zai ji daɗi ya ji sanyi in ya kwatanta kansa da wani. Thumma saqamun wa afiya, kuma akwai ciwo akwai lafiya. Dole sai ka yi ciwo, dole sai ka yi lafiya, sai ka samu ɗaya duka waɗannan guda takwas ɗin, sai ka yi huɗu a nan, ka yi huɗu a can. Haka rayuwa ta gada. Mizanin rayuwa na biyu shine duk yadda kake son abu za ka rabu da shi.
Haka sai ka so abu daidai daidai ruwa daidai gari. Duk wanda kake son sa, kar ka so shi ya wuce gona da iri, ta yadda in ya mutu za ka zo kai ta ɗaga hankali, ɗaga hankalinka a banza kake, ba zai sa Allah ya dawo da shi ba. Baka gara ma ka yi shiru. Yawan kuka, wane ya mutu, yawan wacece, wane yanzu na rasa, zai sa Allah ya fasa? Ba zai fasa ba. Fa innaka mufariquhu. Mizani kenan guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: mizanin rabuwa da daɗin duniya da kuma mizanin rabuwa da duniyar gaba ɗayanta. Sannan sai abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka sani da cewa duk abin da ka aikata, ka yi abin da kake so, amma fa ka sani za a saka maka akai. I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Wanda ya ga dama ya alheri, wanda ya ga dama ya sharri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya alheri, alheri zai gani, wanda ya sharri, sharri zai gani. Shi yasa ce kayi abin da ka ga dama, amma ka sani iya abin da kai, iya abin da za a saka ma da shi. La tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Ba zai sa a mun hisabi akan aikin malam ba, ba zai sa a yi masa hisabi akan aiki na ba. Aikin ka daban, aikinsa daban. Don haka ka yi abin da ka ga dama. Daɗin abin shine ba aikinka ne za a saka wa wani ba, aikinka ne za a saka maka. Shi ne ma'anan ka yi abin da ka ga dama. Kowa yake son mai kyau sai ya yi mene? Mai kyau. Wanda yake son mummuna ya yi mummuna. Shi yasa Allah don adalcinsa, mutum bai taba zuwa zai yi mummuna sai ga mala'ika ya zare masa ido ya ce kar ka yi ba. Kuma mutum bai taba zuwa zai yi mai kyau sai shaidan ya fito kiri da muzu ya ce ni ne shaidan, kar ka yi. Allah bai taba yin haka ba, duk a ɓoye ake yi. Don haka sai ka yi abin da ka ga dama. Ka sani iya abin da kai, iya abin da za a saka maka. Allah Maɗaukakin sarki baya tauye aikin wani don ya ƙara wa wani. Allah yana da isasshen ladan da duk wanda ya mai kyau zai biya shi, ba sai ya rinka ana karo karo a lahira. Ba karo karo. In ka ga ana karo karo, ka ci haƙƙin wani ne, sai a ɗebi naka sai a haɗa a bashi. Amma in dai a tsakanin aikin ka kai da Ubangiji ne, baya bukatan ya taɓa na kowa. Don haka mizanin aiki shine mizani a rayuwarka. Yanzu wannan abun kowa daga cikinmu ya sani fa, zai iya aunawa kansa ya gane shin aikinka irin na wanda ya cancanci aljanna ne ko wanda ya cancanci wuta. Wallahi tun daga yanzu, balil insanu ala nafsihi basira, mutum zai iya auna kansa ya gane, ni yanzu idan na ce zan ɗauki ma'auni mizani da Allah ya ce za a sa sikeli ko ya hau, yanzu don Allah in na hau sikeli kan thaqulat mawazinuhu ne ko khaffat mawazinuhu? Wallahi kowa zai iya, ko kuma Allahu a'lamu. Mutum zai iya gane ta ina yake. Inna sa'yakum la shatta. Fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Allah sai ga ya sawwaka maka mai kyau, sai ka gane a hanyar mai kyau kake. Wa amma man kazzaba wa tawalla wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Sai Allah ya sawwaka maka mummuna, sai kai ta yin mummuna idan shi kake so. Don haka aikinka shine mizaninka a rayuwarka, ta yadda za ka iya gane wa kanka yaya za a saka maka. Wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bi. Mizani na gaba shine ya ce ka sani cewa darajar mumini tsayuwar dare. Idan kana so ka ƙara daraja a wurin Allah, to ka riƙa tashi ana bacci kai kuma kana tsaye. Wa'lam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layl. Ka sani darajar mumini a wurin Allah to shine ya tashi a cikin dare yayi sallah. Tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak.
Akwai da yawa daga cikin mutanenka da su ma suke yin haka. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Haka duk wanda yake so ya ƙara darajarsa a cikin imani, to ya zama yana da tsayuwar dare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, at'imi ta'am, afshu salam wa at'imu ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Mizani na ƙarshe shine mizanin gudun duniya da tsantseni akan duniya da haƙuri akan iya abin da Allah ya baka na halal. Ya ce ka sani darajarka da kimarka da Allah zai ganka kana da wata daraja ko kima, shine ka rinka ji cewa ka wadatu da iya abin da Allah ya baka, ba sai ka damu da kwaɗayin abin da yake hannun wani ba. Duk wanda bai kai wannan darajar ba, wallahi bai da wata daraja a wurin Allah. Shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me zai sa Allah ya so ni, mutane ma su so ni? Yace abin da zai sa Allah ya so ka shine ka guji duniya, ka daina mayata da kwaɗayi akan duniya. Ni ban da kaza, ni ban, baka tuna ina da kaza, ina da kaza. Galibin ɗan adam bai damu da ya ta ƙirga me yake da shi ba, sai dai ta ƙirga me baya da shi, har abun su masa yawan da ya fi ƙarfin bukatunsa. Amma duk da haka baya godiya. Idan ka tuna ina da kaza, ina da kaza, zaka gode. Amma idan ka tuna bana da kaza, bana da kaza, kwaɗayi zaka ƙara. To sai ce ka guji yawan kwaɗayin duniya, Allah zai so ka. Ka guji yawan kwaɗayin abin da ke hannun mutane, sai mutane su so ka. Wazhad fi ma inda nasi yuhibbaka nas. Wasu suka zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen Madina, yan son yan zaune gari banza, yan son banza, suka ce, ya Rasulullahi, a ba mu, ba mu da kuɗi. Sai manzon Allah ya ɗauko ya ba su. Ya Rasulullahi, ba mu da abinci a gidanmu, muna jin yunwa. Manzon Allah ya ɗauko ya ba su. Suka sake da, ya Rasulullahi, ba kaza ba, gari yayi zafi. Annabi ya ɗauko ya ba su. Suka dawo na huɗu, duk abin da annabi yake da shi ya ƙare. Shi bai ci a gidansa ba, duk ya rarraba musu. Sai suka sake dawowa. Ka san irin waɗannan mutane, duk wanda ya koya wa kansa kwaɗayi, wallahi ba zai taɓa yin abin kirki nasa ba. Kullum sai dai ta yin haka, a bashi, a bashi, a bashi. Kuma duk yadda ka bashi, wallahi ba zai taɓa ƙoshi ba, tunda bai iya ƙoshi da na Allah ba ma, ba zai ƙoshi da naka ba. Ka kwaɓe rigar ka kana tsirara ka bashi ya sa, wallahi in ya wuce sai ya ce iya rigar ma ya ban, ai wandon ma ya kamata a ce ya ban. In dai ɗan adam ne ba, saboda ubangijin duk mutum mai irin wannan bai ƙoshi da na Allah ba, kana ji zai ƙoshi da naka? Nawa kake da shi ma in ka kwatanta da na Allah? Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allah ba. Naka karewa zai, na Allah baya karewa. Amma shi ma dan adam bai ji ya ƙoshi da nasa ba har ya bar shi ya zo wurinka, to ka sani da cewa ba zai taɓa ƙoshi ba. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, ku sani babu wani abin alheri da nake da shi da zan ɓoye in hana ku. Ni marowaci ne? A rekod ɗina akwai rowa? Suka ce a'a. Ke ce to jiya kun zo na baku, shekaran jiya kun zo na baku, yau kun dawo na sake baku, yanzu kuma kun sake dawowa, me nake da shi da zan baku? Idan ina da shi ɓoyewa zan yi? Ya ce ya ku sani wannan duniyar haƙuri kowa yake yi. Wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Duk wanda yayi haƙuri sai Allah ya bashi haƙurin, sai ji ashe ma ya ishe shi fa. Wa man yasta'ifa yu'iffahu Allah. Duk wanda ya ji zai kame kansa, shikenan sai Allah ya sa ya ji ya iya kamewa. Duk yadda kake ɗin nan fa akwai wani da yake ƙasa da kai, kai kuma kana kuka, shi kuma dariya yake. Me yasa yake dariya? Aba don ya samu ba ne, ya fi ka iffa ne. Idan ka iya kamewa da haƙuri, wallahi baka buƙata sai ka roƙi kowa. Duk mutumin da ka roƙa, ya kamata ka gane kana da wannan calculation ɗin. Duk mutumin da ka roƙa sai ya ɗauka ya baka, rabon da Allah ya aje maka za ka samu yau ne, Sai ka kasa haƙuri, sai ka je ka roƙi wani, sai ka samu. Saboda dama Allah ya ce yau za ka samu. Inda yau ba za ka samu ba, ko ka roƙe shi koranka zai yi. Akan roƙa a yi kora ko ba a yi? Ko ka roƙa ba zai baka ba. Akan roƙa a rasa ko ana ko ba a yi? To duk wanda kaga ya baka, dama inda baka roƙa ba za ka samu. To me yasa za ka roƙa? Jama'a, duk musulmi da ya yi imani da kaddara ya sani cewa ma asabaka lam yakul li yukhti'ak, duk abin da kaga ka samu dama ba zai taɓa yiwa yau ya kubce maka ba. Wa ma akhta'aka lam yakul li yusibak, duk abin da kaga ka rasa dama ba za ka taɓa samu ba. Don haka idan ka je ka yi roƙo ka zubar da mutunci, ko ka yi sata ka yi haram, ko ka yi damfara ka yi haram, ko ka yi fashi ka yi kisa, haram plus, ko ka yi wace shi, duk abin da ka yi kaga ka samu kuɗi, ina rantse da wanda raina yake hannunsa, inda baka yi ba ma za ka samu wannan kuɗin. Allah bai taɓa sa rabon kwaɗo ya hau sama ba, wallahi sai ya zo. In dai rabonka ne, in dai an rubuta a littafinka, Allah baya kuskure fa. A cikin wannan littafin fa akwai bikatbi rizqihi, tun ba a haife ka ba, sora a haife ka da wata 5, Allah ya sa aka gama rubuta kuɗin da zaka samu a yau. Kuma Allah zai ɗauko takardar wa mala'iku ya ce akwai kuɗin wane yau, ku je ku bashi. Da aka zo baka, sun zo su kawo, sai aka ka roƙi wani, sai aka ce shi tun da ka roƙe shi bari a bashi shi ya baka. Inda ka zauna har ɗakin ka za su miƙa ma, na rantse da ubangijin da raina yake hannunsa. Me yasa za ka wahal da kanka? Ina fata ana fahimta. Wannan ana faɗan shi ne ga wanda zai nemi haram ko wanda zai zubar da mutunci. Ba a faɗan shi ga wanda zai nemi halal. Kar ka ɗauka don na faɗi wannan hadisi sai ka je ka kwanta ka ce mala'iku za su kawo nawa yau. To dama Allah ya rubuta banda kai kenan, a can za ka bushe. Ina fata ana fahimta. A babin haram da mutum zai je ya nema shine ake faɗan wannan cewa in baka yi ba ma za ka samu. Amma a babin halal, tsarin sunnar Allah kauniya ita ce sai ka je ka nema Allah ya baka. To idan ka je neman ne sai ka nemi ta haram, sai Allah ya baka ta can. Alhali wa hadainahu najdain, ya ɗora maka hanyar halal da hanyar haram, sai ka nema ta haram sai ya zo. Inda ta halal ka nema ma za ka samu, amma na halal din sai a baka kuma a sa masa albarka, na haram din sai a baka amma a cire albarka. Sai ka ga wanda ya samu 2,000 irin naka 2,000, sai ka ga 2,000nsa ta masa amfani, naka kuma bai maka ba. Ko a baka ta hannun dama a ƙwace ta hannun hagu. Allah ya baka 2,000, ka juya za ka tafi, sai ka je ka ci tuntuɓe sai ka faɗi, sai a je an zo maka ɗori kuma sai a ce 5,000, sai a ci 2,000n kuma ana bin ka bashi. Shi kuma wancan 2,000nsa ya je gidansa, shi ya ci, matarsa ta ci, ‘ya'ya su ci, wane ne har a nan masallaci ma ya ba da 300. Duk ana iya haka. Sai zama ya ci a nan duniya har ya ajiye wani abu a lahira. Shine albarkar. Wanda kuma nasa bai zo albarka ba, ga kuɗin yana gani amma wallahi ba zai ci su ba, sai su mutu ta wani wuri. Jama'a muna fahimta? Don haka wannan mizani na ƙarshe daga cikin mizanin rayuwa shine ka wadatu da Allah. Alaysa Allahu bikafin abda? Yanzu ashe Allah bai ishe ka ba? Allah bai ishe ka ba? Wa kake nema kai da kake da Allahu Rabbul Alamin? Idan Allah ya so ka fa, in ya so duk duniya su ki ka wallahi. Idan Allah ya jibance ka, in ya so duk duniya kai bakin jini a wurin su. To yaya kana da Ubangiji kuma zaka je ka dogara ga wani? Jama'a, mu koma ga Allah. Mu ɗauki wannan hadisi a matsayin mizani na rayuwarmu. Mu tuna da mutuwa tana nan tana jiran mu. Mu tuna da duk wanda muke son su a duniyar nan muna tare da su, za mu rabu da su wata rana. Mu tuna da ayyukanmu, yawan abin da muka yi, yawan abin da za a saka mana. Idan ka yi alheri mai yawa, sakayya alheri mai yawa. Idan ka yi sharri mai yawa, sakayya alheri mai yawa. La taziru waziratun wizra ukhra, ba wanda ke ɗaukan na wani. Sannan mu tuna da cewa tsayuwar dare da yawan sallan nafila yana ƙara maka daraja a wurin Allah. Sannan mu sani a ƙarshe, gudun duniya Da gudun kwaɗayin abin da ke hannun wani, da dogaro ga Allah da nema a wurinsa shi kaɗai, yana ƙara Allah. Rashin haka kuma yana ƙara nisantar da kai da darajarka da mutuncinka da ƙimarka a wurin Allah. Duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, ba wanda zai darajta shi, ko da duk duniya suna yin sa. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Abinda na faɗa daidai, Allah ya sa ya mun amfani in yi aiki da shi tare da ku da kuka ji ni. Abinda ya zama kuskure, Allah ya gafarta mun tare da ku. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.